Kai haƙuri da cutar da za su cutar da kai, don sun cutar da kai. To ka zama mai tahammuli, ka yi haƙuri, ka bar kuma rena su. Wallahi in kana rena mace, in za ta sa ka cikin adaka, ka rena kanka. Malam, ƙarshe akwai wani malami yana da almajirai. Almajiran na ɗaukan karatu wurin malam. To daga cikin almajiran akwai samari ɗaya, shi ya zama kamar ɗan gidan malam ne, don malam ya mai aure, yana tare da iyalinsa. Kullum shi kaɗai ke shiga gidan malam, kullum ba mai shiga gidan malam shi shi. To shi samarin idan aka gama karatu sai ce, "Malam, da Allah ina so a yi mana addu'a, Allah ya raba mu da sharrin mata da fitinansu." She ma da ya dariya haka ce, "Kai, wallahi kana damuna da wannan addu'a. Wai kai, don Allah, wai mata suna da wani sharri ne da fitina?" Sai ce, "A malam, ni dai na ce a yi mana addu'a kullum." Malam ce, "Kai, ba su da wani sharri, ba su da fitina, bar damun kanka." Da yaro ya shiga gida, cikin fira sai ya ce wa umman shi, matan malam, "Wallahi na ce ma malam ya yi mana addu'a, Allah ya raba mu da fitina da sharrin mata. Malam wai ba ku da sharri, ba ku da fitina." Oh, ko malam ya faɗi wannan magana, wai ba mu da sharri. Oh, ce to ƙyale shi. A kwana a tashi, a kwana a tashi, to matan bazawara ne. Suna cikin ɗakin ita da malam wajajen 12 na dare zuwa ƙarfe 1, malam sai ta fasa kuwa, "Wayyo Allah, ciki na na ciwo." Malam ya tashi ya yi ta addu'o'in da zai yi duka, ya tufa cikin ruwa. Kai, malam ya ɗauko allura da taddawa, falabisa fi batni ila yawmi yub'asuna, labisa fi, duk ya rubuta, ya ba ta ta sha. In ta sha lokacin take kuwa. Shaida ta lura an buga ƙarfe 2:30, sannan ta fara magana. Ta ce, "Lokacin da nake gidan tsohon mijina, irin ciwon ga ya taba samu na, akwai wani ganye." Sai ta kira wani ganye. Wannan ganyen shi aka kawo aka daddaka, in aka daddaka, in na sha na samu lafiya. Sai malam ya tashi 2 o'clock na dare, malam zai fita, sai ta ce, "A'a, ganyen da ka biyan riga, in an ka sa riga, in aka kama ganyen bai aiki, sai sa ka cire riga ka sa guntun wando." Sai malam ya cire riga. To ya san ƙarfe 2 za shi ya komo. Malam ya sa guntun wando, ya ɗauki hauya, ya kuma ɗauki adda. Malam, sai malam ya bi daji da gudu. Ta ce, "Baka ga komai ba, ka je ka komo." Malam ya je cikin daji ya yawo. Kafin a ce malam zai ga gani, wajajen ƙarfe 3:30. Kafin ya ce zai gina ya ciro, wajajen ƙarfe 4, an kusa yin sallah asuba, kuma malam shine liman. Sai da ta lura malam na zuwa, sai ta kulle ƙofa, sai ta buɗe ta kwaro. Jama'a, Allah ka raba mu da sharrinsu. Wallahi Allah ka raba mu da kai dai kai addu'a, Allah ya raba ka da sharrinsu. Shikenan, sai ta buɗe ta kwaro. Da ta lura malam na zuwa, sai da ta ga malam ya kai bakin ƙofa, malam na buga ƙofa, don ƙarfe 4 mutane an fara tashi za a je masallaci. Malam na buga ƙofa, ta ki budewa. Sai da ta ga an buga 4 da wani abu zuwa 4:30, sai ta buɗe ta kwaro, sai ta yi kuwa, "Wayyo jama'a, ku zo ku taimake ni, malam zai kashe ni." Kuma gashi ya riƙa adda da hawiya da kuma ganye. Ko da haka zo aka iske gaba da riƙe da adda, kuma ta ce malam zai kashe ta. A malam sha ka kama malam da kokuwa. Malam ba haka nan ba ne. Malam an ka ɗaure malam da igiya da ma sai a salon. Malam wata 3 ya ana mai allurar mahaukata da lafiyar shi kuma fa. Wata 3 allurar mahaukata ke ba malam. Ana, "Malam, ina da lafiya." Aka ce, "Malam, ga adda, adda da hauya da ganye, kuma ka sa guntun wando." Wata 3 malam na gidan mahaukata ana mai allura. Da malam aka sako shi ya zo gida, da shigowar sai ta ce mai, cikin abin da muka koya, ita matan, cikin abin da muka koya, wannan shine auta, auta ne wannan, kankani ne. Ranar da ka ce ba mu da kaza, to nan na gwada maka babban. Sai sa da aka zo ana karatu, almajirin bai nemi addu'a ba, shi ma da ce, "A yau baka neman addu'a ne?" Ya ce ya ce, "Amin, Allah raba mu da sharrin su." Sai sa mu yi haƙuri.